شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 26 ga watan 6 2015. Za mu tashi Sura ta 89, Suratul Fajari, tana da aya 30, tana da kalmomi 139 da hurufa 573. Wannan sura tana karantar da mu abubuwa guda huɗu. Na farko, tana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, tana nuna mana makomar azzalimai. Na uku, tana nuna mana yadda rayuwar ɗan adam take in Allah ya jarabce shi da samu ko rashi. Sannan tana nuna mana yadda ɗan adam yake da zari wajen cin dukiyar jama'a. Sannan a ƙarshe tana bayani akan makomar muminai da kuma makomar fajirai. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.
Wannan sura tana cikin surori guda 15 da aka buɗe su da rantsuwa, kuma mai rantsuwar shine Allah, abin da ya rantse da shi wasu daga cikin halittunsa, abin da ya rantse saboda shi don ya nuna girman buwayarsa da ikonsa akan yadda yake gudanar da halittarsa. Waɗanda aka wa rantsuwa masu sauraron wannan sura na musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba.
Abinda aka yi rantsuwar da shi kuma gashi nan. Mun ce rantsuwa tana buƙatan rukunai guda biyar, wasu ma sukan kai su bakwai ko takwas. Akwai almuqsimu, wanda zai yi rantsuwa, Allah ta'ala shine mai rantsuwar. Akwai almuqsamu bihi, abin da za a yi rantsuwar da shi shine waɗannan abubuwa guda huɗu da Allah ya rantse da su a farkon wannan sura. Na uku, almuqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwan a kansa shine jawabin rantsuwar. Akwai almuqsamu lahu, wanda za a yi wa rantsuwar, sai kuma adatul qasmi, wanda shine wawul qasmi. Sannan wasu kan faɗi zaman da makan da ma irin waɗannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal fajari, Allah ta'ala ya rantse da alfirjir na kowace rana. Duk alfijir ɗin da ya keto, to Allah ta'ala ya rantse da shi, saboda in an wayi gari a nan ne hada-hada da zirga-zirga da kai komo ‘yan adam suke shiga cikin hada-hadarsu ta yau da gobe. Sannan ketowa alfijir yana tabbatar da ibada guda biyu. Ketowa alfijir shine alama ta an fara azumi. Ketowa alfijir shine alama na lokacin sallar asuba yayi. Da haka waɗannan mahimman rukunan musulunci guda biyu, da sallah da azumi, ana gane shigan lokacinsu, musamman sallar asuba daga cikin salloli guda biyar, shigan lokacinta. Shi yasa Allah ya ce wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Da haka qur'anal fajri shine sallar asuba, saboda ana karatun qur'ani a cikinta min babu itlaqil juz'i alal kull ko itlaqil juz'i wa yuradu bihil kull. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ya rantse da alfijir. Wal fajaru, asalin fajaru shine infijaru zulmati min as-subhi. Idan wato duhu ya kece, asuba ta fito, wan fajaral ma'u, akan ce ruwa ya kece, in fataha. Alfajaru dau'un nahari, hasken nan na rana da ke fitowa wanda ake gane alamar gari ya waye. Idan shaqqa anhu lailu, idan dare ya tsago daga jikinsa. Wa huwa ma'khuzun min al-infijari, ana cewa in fajara yanfajiru infijaran, idan ya fashe ko ya tsage ko ya kece. Yuqalu in fajaran naharu yanfajiru infijaran, teku ya kece kecewa. Idan shaqqa minhu mawdi'an li khurujil ma'i. Wannan yasa ake kiran wanda ya saba Allah fajiri, saboda kharaja an ta'atillah, wato ya fita daga da'a ga Allah, sai a ce fajir, daga fajara ne, wato fita. Ulaka humul kafaratul fajara. Malamai sun ce me ake nufi da alfajaru a nan? Wasu ce dukkan alfijir na kowace rana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da shi. Innahu alfajarul ma'ruf allazi huwa bada'un nahari, shine alfijir wanda alamar bayyana gari ya waye ake ganewa da shi. Na biyu, salatul fajari, ita kanta sallar asuba, ko annaharu kulluhu, dukkan wayewar gari ana kiransa wannan, ko annahu fajar yaumin nahari, ko washe garin ranar yanka wacce muke kira babbar sallah, domin a rana ake jifa, a yanka, a aski, a ɗawafi ma, a sa'ayi. Manya-manyan ayyukan haji in an yi washe garin ranar Arfa, an wuna a Arfa, an kwana a Muzdalifa, an wayi gari 10 ga wata, alhazai sukan je su jifa, su yanka, su aski, su ɗawafi, su sa'ayi. So da haka wasu malamai suka ce wannan rantsuwa ta keɓanci wannan asubar saboda mahimmancinta da waye garin da aka yi cikin ranar babbar sallah. Walayalin ash, sannan na biyu Allah ya rantse da darare guda 10. Waɗannan darare guda 10 wasu malamai sun ce asharu zilhijja, su ne kwanaki 10 na zilhijja. Na biyu sun ce annahu la'asharul awakhiru min Ramadan, goman ƙarshe na watan Ramadana. Wannan fassara ta fi dacewa. Dalili, layal aka ce darare, waɗancan kuma ayyukan mafi yawa ana yin su ne da yamma ko da safe. Shi ko wannan lailatul qadari yana cikin dare ne. Shi yasa Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tunda a cikin wannan kwanaki 10 a mara 21 ko 23 ko 25, an fi zato a 27 ko 29 ake samun daren Lailatul Qadari, wanda wannan dare ya fi shekara 83, shine wata 1000. In Allah ya azurta ka, ka dace ka tsaya a wannan dare aka karɓi tsayuwarka, to ibadarka ta ninka, ta wuce ma fiye da, don ba Allah ca yi daidai da wata 1000 ba, ca yi khairun min alfi shaharin, ya fi dare 1000 wato daraja da kuma alheri. To kaga ashe kenan wannan shine, ko kuma al'asharul awakhir min Ramadan, ko al'asharul awakhir min Ramadan, ko kuma wato asharu Zulhijja, ko kuma al'asharul awwal min al-Muharram. A cikin maganganun nan guda huɗu, wanda ya fi ƙarfi shine al'asharul awakhiru min Ramadan, goman ƙarshe na Ramadana, tunda Allah ya ce lail wa layalin ashr, wato dararen nan guda 10 Allah ya rantse da su. Wa shafa'i, Allah ya rantse da duk wani abu mai biyu biyu, wal watari ko wal wutri, da duk wani abu mai mara ɗaya tak, babu shi ko sai Allah. Babu wani abu ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal tilo gade bago sai Allah ta'ala, shi kaɗai ne ɗaya wanda ba shi da mara. Amma duk wani abu na halittar Allah, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. Shi yasa ake cewa sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, aljanna da wuta, dariya da kuka, farin ciki da baƙin ciki, fari da baƙi, sunna da bida'a, musulunci da kafirci, adalci da zalunci, gaskiya da ƙarya, ilimi da jahilci, baƙi da fari, dogo da gajere, mai ƙiba da siriri. Akan ce oxygen ko da hydrogen, ko a ce negative da positive, da haka suke tafiya, wato ba sa canzawa. Za ka shiga musulunci? Musulunci zai shiga? To alhamdulillah. Za ka shiga musulunci?
Insha Allah.
Ya ce insha Allah, ai yanzu abin ya zama insha Allah. Me yasa kake so ka shiga musulunci?
A gaskiya musulunci tun da na tashi na yi wayo, wallahi tallahi ban taɓa ɗaukan wani addini tamkar addinin da ya shiga raina, wanda har a shagon da nake ni ne kabila a shagon. Ban taɓa, wallahi tallahi malam,
To shikenan, alhamdulillah.
wallahi tallahi malam, idan na ga ana tafiya sallah, wallahi tallahi har hawaye nake.
To. Allahu akbar.
To ni cikin gidanmu kabila guda biyu ne, babana musulmi ne, babana kuma kirista ne shi. To a gaskiya ni har ga Allah ni tun da nake ban taɓa ɗaukan addinin Kirista wani addini ba ne, wallahi tallahi. Saboda zuwa can da nake yi, har ga Allah baban, saboda babana ne, saboda faranta mai rai, saboda a gaskiya har ga Allah ni wannan zuwa can din, saboda in banda aikin shirka babu abin da ake a wannan
To yanzu zan gaya ma abin da ake shiga ya isa. Zan gaya maka, tunda Allah ya sa ka taso a cikin musulmi, kana ganin ayyukan da ake na musulunci, zan gaya maka abin da mutum yake faɗa in zai musulunta. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
Allah ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadu
Rasulullah.
Rasulullah.
Wannan cikin larabci ka faɗa cewa daga yau na amince, na yarda da gamsuwata ba tare da wani ya takura ni ko ya mun dole ba. Na yadda ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ka yarda da haka?
Sosai ma na yarda da.
Kace daga yau ka yadda ka amince Allah ya aiko annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ka yadda da haka?
Na yadda da.
Kace daga yau ka yadda annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ka yadda da haka?
Na yadda da.
To yadda da wannan shine shiga musulunci. Me sunanka?
A gaskiya suna da ba mahaifina raɗa mun, ya samu suna Shedrack ne.
Yaya sunanka?
Shedrack.
Shedrack. Shedrack shine sunanka. To yanzu wanne suna kake so, ko a ban maka Shedrack ɗin?
A gaskiya ko kaɗan ba na son wannan.
To wanne kake so yanzu? A cikin
Gaskiya rabata malami dai.
Wanne suna kake so yanzu na musulmi?
Ba inda zan je a ɗauke ne, wallahi tallahi, inda wai ni ba musulmi ba ne ya rantsa da Allah. Ko ba wanda zai mun ɗauka ni ba musulmi ba ne.
Gaskiya mu ba wanda zai ɗauka.
Amfani da sunana Sadiq.
Ok, Sadiq. Abubakar Sadiq kenan.
Abubakar Sadiq kawai nake so a ɗauka.
Allahu Akbar. To kaga Abubakar Sadiq da ka ɗauko shine farkon wanda ya fara shiga addinin musulunci a cikin manyan gari. Saboda haka yanzu sunanka Abubakar Sadiq. A wace unguwa kake?
Ina cikin anguwar Yarwa Gana ne.
Yarwa Gana, nan cikin garin Gombe kenan. Sana'a me kake yi?
Ina aikin kafinta.
Aikin kafinta kake yi ko? Ka yi makaranta?
A yi makaranta.
To yanzu ka riga ka zama musulmi. Akwai makaranta da muke koyawa mutum addini da sana'a da ma taimaka masa ya yi karatu. Domin musulunci bai yadda kana musulmi ba ka da sana'a ba, bai yadda kana musulmi ba ka da ilimi ba, ko bai yadda kana da ilimi ba kana musulmi ba ka da abin da za ka yi ba. Saboda haka yanzu a Abubakar Siddiq, yanzu ga 'yan kwamitin mun nan zan haɗa ka da su, za ka je su rubuta sunanka a yi maka rijista, ka dinga zuwa kana yin karatu. Fatan mu Allah ya tabbatar da mu da kai a cikin addinin musulunci. To, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse wa shafa'i wal watari. Allah ya rantse da duk wani abu biyu biyu, kuma Allah ya rantse da abu ƙwaya ɗaya shine Allah. A nan Allah ya rantse da halitta baki ɗaya, kuma ya rantse da kansa. Wallaili, rantsuwa ta huɗu, Allah ya rantse da dare, izayas, idan ya tafi ko idan ya dawo. Wannan shine guri na shida da Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da dare. Mun ce dare shine abin da Allah ya rantsuwa da shi da yawa a cikin Alƙur'ani a cikin halittarsa fiye da kowace halitta. In dai rantsuwa da halitta ne, to dare shine Allah ya rantse da shi a gurare daban-daban har sau shida. Sai Allah ta'ala ya ce, hal fi zalika qasamun lizi hijir. Lalle ai hal qad kenan. Tabbas a cikin wannan rantsuwa, a cikin wannan akwai rantsuwa ga dukkan mai hankali. Domin Allah ya rantse da alfijir, ya rantse da darare guda 10, ya rantse da duk wani abu biyu da kuma ƙwaya ɗaya shine Allah. Mun ce shi kaɗai ne bayi da kishiya, amma duk abin da ka faɗa sai ka ga muƙabalinsa. Ko? Mun kawo misali da dama. To shine rantsuwa ta huɗu, wallaili izayis, sai Allah ya ce hal fi zalika qasamun lizi Hijr. Lalle a cikin wannan akwai rantsuwa ga dukkan mai hankali, ya san an yi rantsuwa sai ya saurara ya ji menene jawabin rantsuwar ko kuma menene zai biyo baya. Ai lizi aqalin, dukkan mai hankali. Wasu miyal aqalu hijran, an kirawo hankali hijiru, li'annahu ya hajuru sahibahu anil qabihi, domin yakan ba mutum kariya da tsaro ga barin afkawa abin da bai kamata ba. Wasu miya aqalan, an kuma kira shi hankali, li'annahu ya aqilu amma la yahsunu, domin yakan wa mutum da baibayi da tarnaki ga barin aikata abin da bai dace ba. Wasu miyal aqalu annuha, sannan an kira shi ma annuha li'annahu yanha amma la yahillu, domin yakan hana mutum abin da bai dace ba. Ai anna man kana zalubbin, duk wani mai hankali da basira da ganewa, alima annama a qasama Allahu bihi, zai san abin da Allah ya rantse da shi min hazihil ashiya, daga waɗannan abubuwa da aka lissafa, waɗanda Allah ya rantse da su, wanda har malamai sun yi fassara kusan 20 akan abin da ake nufi da ashaf'i wal watr. Wasu ce ashafa shine halitta baki ɗaya, alwatara kuma shine Allah ta'ala. Wasu malaman suka ce ashafa'u yana nufin Adam da matarsa, domin su ne su biyu ko da aka halitta, wanda kuma ta hanyar su ne Ake samun mace da namiji, ake samun kuma nau'i daban-daban. Ko kuma a shafa'a kwanaki ne guda biyu, yawman nahari, na biyu kuma shine wato ranar da take biyo bayan wannan. Waɗannan maganganu guda 20 duk suna koma zuwa ga abu ɗaya, shine cewa dai a shafa'u a ɗauke shi a ma'anan dukkan halittun Allah tun da biyu ne. Walwatar ko wutir ko wataru, dan tunda hadisi ya zo inna Allaha wutirun yuhibbul wutra, Allah ɗaya ne ƙwallin ƙwal, yana son komai a dinga ƙara ɗaya. In dai ba shi ya ce a tsaya a biyu ko huɗu ba ko shida ko 10 ba, za ka ga mafi yawa ayyukan ibada akan ƙara ɗaya, ko a ce uku ko a ce biyar, musamman bakwai. Bakwai tana da yawa a cikin musulunci. Saba'atun yuzilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Bakwai Allah zai sa inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Kaga aka ce bakwai. Sannan ɗawafi ma bakwai ake yi, kwanaki guda bakwai, a sa'ayi bakwai, jifa bakwai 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 bakwai, hasso nawa? Hasso 10, ya zama 70 kenan. Kun ga ashe kenan bakwai bakwai tana da yawa a cikin addinin musulunci. To saboda haka ne aka ce wannan wutiri a nan ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a shafa'u yana nufin dukkan halitta Allah, wanda shine wannan ƙauli guda 20 da malamai suka kawo, duk yana komawa zuwa ga wannan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, shin baka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka ya aiwatar ga adawa ba? Fa khawwafa ahla makka bi ihlaki man kana ashadda minhum. Allah ya firgita mutanen Makka waɗanda suke adawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya aikata ga adawa. Sai Allah ya ce irama zatil imad, su ne wannan ƙabila ko gari ko ƙasa ma'abota tsawo, an ce tsawo gare su. Annahu ismu baldatin, shi irama an ce sunan gari ne, ji malam Farra'u. Wasu kuma suka ce a shi irama wato wani gari ne wanda yake a kusa da Dimash, ko wata gari ne Iskandariya, ko wani gari ne a cikin yankin Sana'a. Na biyu annahu ismu ummatin min al'umami, sunan wata jama'a ce irama ɗin. Allah ya ce zatul imad, ko ƙabila ce daga cikin ƙabilun adawa masu tsananin ƙarfi, ko kuma suna ne na kakan adawa ɗin. Shi sa Allah ya ce zatul imad, li'annahum kanu ahala amadin wa khiyamin, suna yin dirkoki, suna yin ginshiƙai, kuma suna yin hema su shiga ciki su zauna. Ko kuma ana ma'ana zatul imad zatul dul, masu tsawo ne, zungura zungura ne mutanen, shine ma'anan zatul imad. Ko kuma zatul quwwati wa shidda, masu tsananin ƙarfi ne da kuma wato tsananin abin da ma'khuzu min quwwatil a'midati. Ko kuma zatul bina'il muhkam, suna yin gini wanda yake da tsananin ƙwari, saboda haka aka kira su zatul imad. Allati lam yukhlaq, wanda ba a halicci misluha irin ta ba fil bilad, a cikin dukkan garuruwa. Wannan wato saboda tsananin ƙarfinsu da fasaharsu da hikimarsu, Allah ta'ala bai yi wata halitta a wannan zamani irinsu ba a cikin kowane gari. Lam takhluq, an karanta shi lam takhluq mislaha, wato ba su yi irin wannan gari ma, ko lam nakhluq mislaha, ko kuma lam nukhlaq mithlu tilkal qabila fi duli wal quwwa, ba a halicci irin wannan halitta ba a wajen tsawo da tsananin ƙarfi. Ko almadinatu lam yukhlaq mithlu madinatihim zatil imad, ba a halicci wani gari ba wanda ya kama da irin wannan gari nasu wanda yake mai tsananin wato sun iya gini ko kuma ga ƙarfi. Wa samudan lazina, kuma baka ga yadda Allah ya aikata da samudawa ba, waɗanda jabu sakhara, suke fasa dutse, suke tsaga dutse, suke kankare dutse su shiga ciki. Watan hitunal jibala buyuta, suna kankare dutse su yi gidaje a ciki. Ai qata'uhu wa naqabuhu, sukan huda shi su kwakule shi su shiga ciki su yi gida. Wa fir'auna, ko baka ga yadda Allah ya da fir'auna ba, zil autadi, eh? Wa samudan lazina jabu sakhara bilwad, waɗanda suka wato tsaga dutse a nan wadil qura, shine inda garuruwansu suke lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Zai je Taboka, ya wuce ta garin, har yake ce masa habbai, ku rufe fuskokinku kuma ku wuce kuna kuka, domin kada musifar da ta faɗa musu ta faɗa muku. Yau kuwa har zuwa ake yawon shaƙatawa, a je a hauka cikin gidan ana ɗaukan hoto. Shi kuma annabi ya ce ka aje, in an je gurin ma a wuce da sauri a rufe fuska. Su ko 'yan yawon shaƙatawa zuwa suke su shiga ciki ma su zauna suna ɗaukan hoto. Wato kowace musifa ma za ta faru ta faru. Wa fir'auna zil autad, da kuma fir'auna ma'abocin durkoki. An ce dirka ce ta mulki, mulkin ƙarfin mulkinsa aka siffanta da dirka. Wasu kuma sun ce dirkoki gare shi da yake ɗaura mutane ya shaƙe su ko ya wato rataye su ko kuma ya sa a bankare su ya ta dukansu ko yana halakar da su. Allazina tsaghaw fil biladi, waɗanda suka wuce gona da iri a cikin garuruwa, suka yi ɓarna, da adawan da samudawan da fir'auna duk sun aikata saɓo, sun yi girman kai, sun ƙi bin annabawa. Fa aktharu fi hal fasada, suka yawaita ɓarna a cikin waɗannan garuruwa ta hanyar kashe mutane da kuma saɓo. Fasabba alaihim rabbuka, don haka Allah ya kwarara musu sauɗa azabin, bulaliyar azaba, sandar azaba. Allah ya musu bulalar azaba. Malam Ibn Qutayba ya ce sauɗa azabin li'anna ta'aziba qad yakunu bis-sauti, domin akan wa mutum bulala. Malam Zajjaji ya ce ja'ala sautahu allazi darabahum bihi al'azaba, Allah ya sanya bulalar da ya musu ita ce azaba. Inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, labil mirsad, yana nan a madakata, yana jiran kowa, kowa zai iso ya gamu da Allah. Yarsudu man kafara bihi bil azabi, Allah yana dakon duk wanda ya kafirce da shi ta hanyar ɗanɗana masa kuɗar azaba. Wal marsadu a ɗariƙu, kama a ce za ka gamu da ni, ka taho ina kan hanya ina jiranka. Kai ko sa'anka ne ya ce za mu haɗu a hanya, ai dole ka shirya. Balle Allah ya ce za mu haɗu, ba dai tafiya kake ba, za mu gamu, za ka ga abin da zai faru. Na'am.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana makomar Adawa da Samudawa da Fir'auna, waɗanda suka yi tsaurin kai, suka kangare, suka yi butulci, suka zama miyagu, sai Allah yake gaya mana ɗabi'ar mutum in bai samu tarbiyya irin ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi mamaki, cikar mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Al'amarin mumini duka alheri ne, babu wanda yake samun wannan sai mumini. Idan abun farin ciki ya same shi sai ya godiya. Godiyan nan zai yi ta ne ta hanya uku. Na farko, yadda wannan abin daga Allah yake, saboda haka ba ƙarfinsa ko dabararsa ko hikimarsa ko wayansa ko azancinsa ko ƙwarewarsa wajen harkar tattalin arziki ta bashi wannan ba, ko iya tanadinsa da tsaro da tattali da kuma tsimi da tanadi ba. Sannan na biyu, ya faɗa da baki, na godewa Allah da ya mun wannan arziki. Sannan na uku, ya aiwatar da arzikin ta hanyar da bai saba wa Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan kuma in an hana shi sai ya haƙuri, shi ma haƙurin sai ya zame masa alheri. Haƙurin kuma shi ne guda uku ne. Idan Allah ya jarabce shi da rashi, ya yi haƙuri ya mai da al'amarin ga Allah. Wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan na biyu, idan Allah ya sa shi yayi, zai daure yayi, domin a cikin yin akwai alheri. Na uku, idan Allah ya hana shi, zai hannu, domin a cikin hanuwar akwai alherin duniya da lahira. Sai Allah ya ce fa ammal insanu, wannan da duk kowa ake wanda bai samu tarbiyya ba. Fa ammal insanu, amma shi mutum, iza mabtalahu rabbuhu, idan Allah mahaliccinsa ya jarabce shi ya gwada shi, fa akramahu, ya karrama shi, wa na'amahu, ya bashi ni'ima, fa ya ƙulu, sai ya ce rabbi akramani, Allah ya karrama ni dan na cancanci karramawar. Sai ce wannan wato wannan utituhu ala ilmin indi, an bani wannan ne saboda ƙwarewata, gogewata, fahimtata, iyawata da kuma tsimina da tanadina da kuma shigata da fitata da ƙwarewata wajen sanin tattalin arziki. Sai ce Allah ya dama ya kamata ya min haka. Wato ba zai ga cewa wata ni'ima ce ta Allah ba. Kuma Allah ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, da samu da rashi duk gwaji ne daga Allah. Wa amma iza mabtalahu, haka nan idan Allah ya jarabce shi, faqadara alaihi rizqahu, Allah ya ƙuntata arzikinsa, ya zama ba ciniki, ko al'amari ya rikice, ko abubuwa sun yi baya, ko sun riƙe wuya, ko an faɗa kwata, ko mai silaf, fa ya ƙulu, sai ya ce rabbi ahanan, Allah ya wulaƙanta ni, dan me Allah zai mun haka? Ya zai ba wane ya ba wane, ni ya hana ni? Wannan abun ba haka ya kamata a yi ba. Ya fara zarge-zarge, ya fara faɗan maganganu. Wala taqul law fa inna law taftahu amala shaytan. Idza asabaka shay'un fala taqul law fa inna law taftahu amala shaytan. Saboda haka sai ya buɗe kalla, Allah ya ce ba haka al'amarin yake ba yadda mutane suke zato, da samu da rashi duk jarabawa ce. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. In Allah ya baka kuɗi gwaji ne, haka nan Allah ya hana ka kuɗi ma gwaji ne. Wani Allah yakan bashi cikin talauci, kai ma bashi a talaucin, ba shi abin da zai ci abinci kawai, wannan ya fi dacewa da shi. Wani mai arziki ne, mawadaci ne, to a bashi cikin wadatar. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari wasu mutane guda uku, da mai kora da kuturu da makaho. Sai Allah ya nufi ya jarabce su, ya gwada su. Sai turo mala'ika, da mala'ikan ya zo ya samu kuturu, ya ce kuturu, menene buƙatar ka? Ya ce buƙata ta na warke, ‘yan yatsuna su tofo, in dawo yadda kowa da kowa yake. Bayan nan fa ya ce sai kuɗi. Kuɗi. Saboda haka mala'ika ya shafa kuturu, kuturu ya warke, aka ɗauko raƙuma mai ciki aka bashi, ta yi ta haihuwa sai da ta haɗa masa garke, ya zama duk garin ba mai arzikin raƙuma kamar sa. Sai je wajen mai kora, kun san kora ai, irin farin ciwon nan da yake cinye wa mutum gashi, kaga yana murza ta gari na fita, to ba a zama kusa da shi, sai ka ɗauki kora kai ma. To wannan kora ɗin yana cikin abin da ake ƙyamar zama da mutum, kuma yake cinye wa mutum gashi ya lalata masa kai. To sai aka zo aka same shi, kai fa me buƙatar ka? Yace na warke gashi na ya fito ya kyau. Daga nan fa ya ce sai kuɗi. Aka shafa mai kora i warke, aka kawo saniya mai ciki aka bashi, Aka yi masa addu'an Allah ya sa ma albarka. Saniya ce ta haihuwa sai da ta haɗa masa garke, ya zama duk garin ba mai arzikin shanu kamar sa. Aka je wajen makaho, kaifa makaho, me buƙata ka? Yace buƙata ta ido na ya buɗe in dinga ganin jama'a. Bayan nan fa ya ce sai kuɗi. Aka shafa idonsa ya buɗe, aka kawo tunkiya mai ciki aka bashi, ta ta haihuwa har sai da ta haɗa masa garke, ya zama duk garin ba mai arzikin awaki da tumaki kamar sa. Sai da lokaci ya tsawo, sai Allah ya turo wannan mala'ikan karo na biyu a matsayin matafiyi mai neman buƙata, domin an ba su yanzu kuma za a gwada su. Ya je gidan kuturu a dafa, yanzu Alhaji ne mai shanu. Yanzu ina ba mu kalma kuturu a wajen. Ya zo ya sallama ya ce masa ni baƙo ne, matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba yadda zan isa gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ina neman ka don girman Allah, ka bani raƙumi ɗaya a cikin garken nan, na siyar ne guziri in isa gida. Ya ce alhuququ kasira, wallahi abubuwa sun mana yawa, kullum haka muke ta fama da masu zuwa, ka san ayyar alhazan nan da masu, wallahi abubuwa sun mun yawa. Ice ah, ba kai ba ne da na san ka kuturu, mutane suna kyamar ka, sadaka ma an za a baka sai an koma daga baya, ko canji ba a karɓa hannun kuturu. Ya ce a ba ni ba ne, ni a wannan dukiya mun gaje ta ne kaka da kakanni, ba mu taɓa sanin talauci ba a zuriyarmu. Yace to in ƙarya kake Allah ya mai da kai da kake da. In ga magana ta ƙare. Sai ya tafi gidan mai kora, shi ma ana ta hada-hada, ana ta sauke shanu, ana lodawa. Ya manta da shi waye. Ya zo ya ce ni matafiyi ne, ka dubi girman Allah, ka bani saniya ɗaya tak a cikin garken nan, ba fa duka ba, ɗaya tak, ne amfani da ita ne guziri in tafi gida. Wallahi abubuwa sun mana yawa, haka muke ta fama da jama'a. Wai ba kai ba ne da mai kora, jama'a na gudunka? Ita ba ni ba ne, wannan dukiya kakana da babana da kakana da dukkanmu masu arziki ne, mu taɓa talauci ba, balle mu san wata kora. Yace to in ƙarya kake Allah ya mai da kai yadda kake da. Ya tafi gidan makaho, ya yi sallama ya ce masa ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba ni da yadda zan isa ga gida sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Kun ga bambanci tsakanin ka ce taimakon Allah, ba a cewa taimakon Allah da taimakon wane, sai a ce sannan da, thumma, kaga thumma bika, sannan da taimakonka. Yace ka taimaka min da tunkiya ɗaya don girman Allah na guziri da ita tafi gida. Yace shiga garke ka ɗebi abin da ya maka. A buɗe masa garke, shiga ka dintsa. Yace wallahi da haka nake ba ni da shi, Allah ne min wannan arzikin, don haka mutum ba zai zo neman taimako ba in hana shi. To jama'a kowa ya duba ya ga da ya yake. Duk wanda yake da arziki ya duba ya ga arzikin nan na gado ne ko Allah ne ya bashi. To in mutum ya zo neman taimakon abin da bai wuce ɗaya masa biliyan ba, ka yi ta shan kunu, ka yi ta zage-zage, ka yi ta faɗa, ka yi ta koran mutane, don me? Ba shi mana kasara ko mala'ika ne. To saboda haka a wannan shi kaɗai ne ya sha, ya ce to dama su ma ɗin da sun bayar ba karɓa za a yi ba, gwaji ne, gwada su aka yi. Ya ce to kai ma ba za a karɓi naka ba, Allah ya yarda da kai, ya yi fushi da waɗancan guda biyun. To haka ɗan adam yake. Kalla, Allah ya ce ba haka ba ne, bayarwa da hanawa ba alama ce ta so ko ƙi ba. Za a iya baka ka halaka, a hana ka ka halaka. Za a iya baka ka tsira, za a iya hana ka ka tsira. La tukuri bal la tukrimuna al-yatim. Allah ya ce ba kwa karrama maraya, ba kwa mutunta maraya, ba kwa darajta maraya. An ce wannan kalma akwai ban tsoro, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kamar fada Allah yake wa al'umma cewa kun yi watsi da marayu, kun yi watsi da yaran da iyayensu suka mutu, kun yi watsi da 'ya'ya waɗanda ba su da gata a cikin al'umma. 'Ya'yanku kaɗai kuke biya wa makaranta, 'ya'yanku kaɗai kuke kaiwa asibiti, 'ya'yanku kaɗai kuke wa ɗinkin sallah, 'ya'yanku kaɗai kuke ba abinci, 'ya'yanku kaɗai kuke tambayar lafiyarsu da abin da suka ci da abin da suka ci da inda suka kwana. Ga maƙocinka ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya, 'ya'yan ka ƙi sa su a makaranta, 'ya'yan ka ƙi kai su wato su koyi ilimi, su koyi tarbiyya, su koyi sana'a, ka ƙi ka kai su asibiti samu magani. Ba dole ne waɗannan yaran su karkace ba, su zama bala'i a unguwa, su koma shaye-shaye, matan su shiga karuwanci, 'yan mazan su shiga 'yan kalare, su ta kashe mutane a gari ba, saboda ba a yi musu gata ba, ba ku kula da su ba. Ashe rashin kula da maraya babban musifa ne a cikin al'umma. Duk garin da suka yi kwamitin marayu suke taimakawa, yanzu nan a wata unguwa guda ɗaya, a layi ɗaya, Na ce a rubuta mun sunayen iyayen marayu mata da marayun, sai da aka rubuta mata 41, wacce dukkansu kuma ba wai sakinsu aka yi ba, kowace mijinta ya rasu. Wata mijinta ya rasu ya bata da 'ya'ya bakwai, wata da 'ya'ya takwas, wata da 'ya'ya biyar, wata da 'ya'ya uku, wasu ma a gidan haya suke. Wata ma takabar sai da aka samu taimako aka biya mata kuɗin da za ta yi takaba na wata 4 da kwana 10 a gidan, domin mijin bai ba komai ba, duk abin da ya tara an cinye shi wajen jinyarsa, kuma ya rasu ya batta da 'ya'ya. Sannan irin waɗannan matan ba sa auruwa sosai. Muna nan mun tara su tili. Duk mutumin da ya zo neman aure ya ga matar ta kai shekara 40, ko kuma ya ga tana da 'ya'ya daga 5 zuwa sama, sai ce akara makalla sai an samu wata. Ba zai ji tausayi ya auri mace mai 'ya'ya da yawa ya riƙe ta, ya haɗa da 'ya'yan ya riƙe ya samu lada ba. To wannan ɗin tunda ya gagara a ba su abin da za su ci su sha ma ya gagara. To wannan ne Allah yake mana faɗa, la tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama maraya. In nasa kuɗin ne a cinye. Akwai masu cin dukiyar maraya wanda Allah ya kira ta wuta balbal. Sannan akwai kuma waɗanda suke shiga haƙƙin marayu ɗin. Sannan Allah ta'ala ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. Sannan ba kwa kwaɗaitarwa, ba kwa ziga, ba kwa sa wa mutane kwaɗayi da marmarin su ciyar da talakawa. Ashe ciyar da talakawa babban aiki ne na alheri, mutum ya samu kansa a cikin ciyar da talakawa da ba su abinci. Wa ta'kuluna turatha, kuna cin gado akalan ci lamma mai tsanani. Kuna cin dukiyar gado in kun same ta ci mai tsanani, ma'ana ku cinye duka. Gadon nan na wanda iyayenku suka bar muku ne, ko ku gado ne wanda Allah ya gadar muku, ya muku arziki ta hanyar noma ko kiwo ko sana'a ko masana'antu. Wa tuhibbuna mala, Allah ya ce kuma kuna tsananin son kuɗi, hubban jamma, so mai tsanani, wato ana tsananin son kuɗi. Ɗan adam tsakuni, haka wani mawaƙi da yake cewa tsakanin ɗan adam da kuɗi, wato in dai kuɗi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da jarrabawa, jarrabawa al'umma ta shine dukiya. In dai da kuɗi to zaka ga hankalin mutane duk ya tashi, an ruɗe an ga kuɗi. Kalla, to Allah ya ce to ba haka al'amarin yake ba. In kuka shagala da wannan, kuka manta da Allah, kuka ƙi taimakon marayu, kuka ƙi taimakon miskinai, kuke cin dukiya ci mai tsanani, kuke son dukiya so mai tsanani, iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka dandake ƙasa dandakewa, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa jaa rabbuka, Allah mahalicinka ya zo zuwan da ya dace da shi, wal malaku, alhalin mala'iku saffan saffa, sun yi sahu sahu, waji'a, aka zo yauma izin a wannan rana ta alkiyama, bi jahannama, da wutar jahannama. Ya tabbata hadisin Muslim da Tirmizi daga Abdullahi dan Mas'udu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yu'ta bi jahannama, za a zo da wutar jahannama yauma izin a wannan rana, laha 70,000 zimamin, tana da ragama, tana da linzami 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin ya jurrunaha, kowane linzami ɗaya ko mala'ika 70,000 ne, wato mala'ika biliyan 4 da miliyan 9 suke jan wutar jahannama, amma tana yunkurin ta fincike. Wato a wannan hadisi kenan. So da haka za a zo da jahannama, kuma Allah zai ce yawma naqulu li jahannama halim tala'at wa taqulu hal min mazid. Allah ce zan ce jahannama kin cika kuwa? Za ta ce akwai ƙari. Yawma izin, a wannan rana, ya tazakkaru insanu, ɗan adam zai tuno duk abin da yayi mai kyau ko mara kyau. Wa anna lahu dhikra, amma ina tunawa za ta yi masa amfani tunda bai yi ta a lokacin da ya kamata a duniya ba. Ya ƙulu, ɗan adam yana cewa ya laitani, ya kai cona, ƙaddamtu li hayati, abin da na gabatar ga rayuwata. Fa yawma izin, a wannan rana, la yu'azzibu azabahu ahadun, babu wani ɗaya da yake azaba irin azabar Allah, ko la yu'azzabu azabuhu ahadun, babu wani ɗaya da za a yi masa azaba irin azabar da za a wa wannan kafirin, ko kuma babu wani ɗaya da yake azaba irin azabar da Allah zai ma wannan kafiri. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kuma babu mai ɗauri irin ɗaurin da Allah zai masa. Wato ba mai azaba irin ta Allah, ba mai ɗauri irin ɗaurin Allah.
Duk wata azaba da zaka ji tsoro, ka ji tsoron ta Allah. Duk wani ɗauri da zaka ji tsoro, ka ji tsoron ɗaurin Allah. Sai Allah kuma ya ce, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan zuciya ko rai wacce take nutsatsiya, wacce take da tauhidi da aƙida da imani da san Allah da manzansa. Irji'i, ki koma, ila rabbiki, zuwa ga Allah mahalicinki, radiyatan, kina mai yarda, mardiyan, ana mai yarda da ke, kin yarda an yarda da ke, kamar da Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina na gargaru, ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, tare da waɗannan nagartattun bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa. To ki shiga wannan, wadkhuli jannati, ki shiga cikin aljannata. To Allah sa muna cikin wannan rai nutsatsiya wacce ta zo wa Allah da tauhidi da imani da san Allah da manzansa da bin Allah da manzansa da girmama Allah da manzansa da yi na yi bari na bari da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi, kuma wannan zuciya ta yi. Wannan ya haɗa kowane mumini wanda ya zo wa Allah da zuciya wankakkiya. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da ‘ya'ya da dukiya ba sa amfani sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wankakkiya kubutacciya. To nan shine ƙarshen wato wannan sura, suratul fajari. Abinda ta kira a yi, Allah ya ba mu ikon yi. Abinda ta kira a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Malam, yaya matsayin azumi na? Ina shayarwa, amma sai wani ruwa launin ƙasa, amma ba jini ba ne, ya rinka fito min. To, na farko kina shayarwa, tunda kina shayarwa watakila ba kya jini in kina shayarwa. To sai kuma wani ruwa launin ƙasa, kuma kin ce ba jini ba, tunda ba jini ba ne ba shi da wani hukunci face a yi tsarki a ci gaba da azumi. Inda shayarwa ce ta zama ɗanki baya samun madara idan kina yin azumi, to shine malamai suka ce an ɗauke miki azumi, in bayan sallah ta kin gama shayarwa kya rama ko ki ciyar. Malam, yaya idda ta yake? An sake ni bayan haihuwa ta da ba a sadu da ni ba, kuma har jinin al'ada ya zo mini. An sake ki bayan haihuwa. Idan aka saki mace bayan ta haihu, to dole dai sai ta yi jini uku. Matsalar shine akwai matar da in tana shayarwa ba ta yin jini, da haka sai ta yaya ɗan wata 24 ko wata 20 sannan ne jini yake fara zuwa. Kaga wannan iddar ta za ta yi tsawo kenan. In ana son ta gama iddar da wuri, sai dai a karɓi yaron a bawa wani ya shayar da shi, amma dole sai ta yi jina nan guda uku tunda mai jini ce. Kuma Allah ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, tunda quru uku za su yi, to dole a jira su yi wannan quru din guda uku. Malam, yin dayin ya halatta ga namiji ko mace? Mace dai tana iya yi domin kwalliya ne, mace tana iya yin wannan domin kwalliya ne, amma namiji ya zai yi kwalliya da irin wannan a gashin kansa? Ita mace ya kwalliya ce dama, an yadda ta gyara gashinta, in ma akwai wani abu da za ta sa wanda zai sa gashin ya yawa ko ya tsawo ko ya laushi, in ma ƙasa zai taɓo saboda tsawo, ya halatta ta sa. Abin da kawai ba a yadda ba shine ita mace tana da furfura kuma ba ta yi aure ba, ta tura gashin kanta. Idan ta tura gashin kanta, kaga wani zai ɗauka ainihin mara furfura ce, sai kuma ya aure ta, kaga an yi ta dalisi. To wannan, amma idan matarka ce da miji, mutum yana sha'awa matarsa ta dinga masa kwalliya da gashin kanta, sai ta gyara shi yadda zai faranta wa mijin rai ya ƙara jin daɗin zama da ita, wannan shari'a wato bata hana ba. Amma in aure za ta nema wanda ba a san tana da wannan a matsayin aibi ne, ko rashin gashin, ko kuma kasancewar gashin ya yi fari aibi ne da in mijin ya gani watakila ma ba zai aure ta ba, to kuma sai ta zo ta tura shi ko ta ɓoye shi ya koma wata kala, kaga mijin zai ɗauka cewa gashin ta baƙi ne, ko ya ɗauka wani kala ne, daga baya kuma ya bayyana ba haka ba ne. Da haka kenan wannan ya shafi irin wannan. To waɗanda suka saurari BBC ɗazu sun ji an bugo min an yi hira akan mutane da aka kama waɗanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano.
Wanda aka gabatar da su ga kotun musulunci kuma aka yanke musu hukuncin kisa. An samu shaidu da dukkan dalilai da suka tabbatar da cewa waɗannan mutane su ne suka shirya wannan taro, wanda a gurin aka yi waƙoƙi, aka zagi Allah, kuma a ƙarshe aka ƙare da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka kama waɗannan mutane, hukumar Hizba ta kama mutum shida daga ciki, hukumar 'yan sanda ta kama biyar, aka gabatar da su a kotu kuma ake ta shari'a. To yau ne aka zo ƙarshen wannan shari'a, wanda kuma muna fata hakan Allah ya sa ya zama kariya ga addinin musulunci. Da haka ya kamata kowa ya iya bakinsa, kowa ya iya bakinsa. Taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abu ne na wasa ba. Mu yi mu girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu so shi, kuma mu iya bakinmu. Kowa ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine musulunci. Kuma ba zai taɓa yiwa a cikin musulmi a ƙyala mutane suna faɗan munayen maganganu a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda in Allah ya fushi ya ɗauko wani bala'in ya saukar, to sai an rasa inda za a sa kai. Saboda haka muna godiya da wannan kotu da ta yi nazari, ta yi bincike, ta kuma tabbatar da wannan hukunci. Muna fata kuma za a zartar da shi a lokacin da ya dace. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kare mu, ya kare imaninmu, ya kare bakinmu, ya kare dukkan musulmi daga shiga cikin haƙƙin Allah ko haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and